Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyinsa guda biyu. Riwayar farko ta Warshe Annafi' min tariq Lazaraqa, sai riwaya ta biyu ta Hafsu an Asim min tariq Shatibiyyati. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta su insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin kunce-kuncen su, ɓangaren tajwidi da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin Malam Abdulrahim Rislan da riwaya ta Warshe Annafi' min tariq Lazaraqa bi tawassuti maddil badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Wannan ita ce riwaya ta Warshu Annafi' min tariqi Lazaraqa bi tawassut maddil badal da muka saurara daga bakin Aramma Abdulrahim Rislan. Yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa na Asim min tariqi Shatibiyyati daga bakin Malam Samir Yaqub. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني إسرائيل
Ya bani Adam.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyyati da muka saurara daga bakin Aramma Samir Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Lalle 'yan aljanna, ma'abuta aljanna wanda suka samu rabauta ranar tashi alkiyama, suna cikin ni'imomi da cikin nishaɗi. Shine fi shughulin fakihun, a ni'imar da take dawwamammiya, ba ta da iyaka, ba ta karewa. Sannan haka nishaɗin da bai da iyaka, bai da karewa, mai ban sha'awa, mai ban ƙayatarwa. An ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, habr ko hibr ko hubru hadhihi al-umma, radiyallahu ta'ala anhu. A fakihuna wato farihuna wa mahburuna, suna cikin farin ciki a rana. Allah ya sanya mu cikin aljanna, Allah ya sanya mu wato gidan aljanna, Allah ya sa muna da rabauta.
آمين يا رب.
Shi yasa waɗannan ayoyi har zuwa salamun qawlan min rabbir rahim, malamai suka ce wato sun yi bayanin rayuwar 'yan aljanna ne yadda za ta kasance. Ina fata ana tare da ni. Haka malaman tafsiri suka ce hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Su 'yan aljannan nan da su da matayensu da iyalansu, wato da wanda za a ba su kenan. In mutum ya samu rabautan aljanna yana zaune, za a ba shi dukkan adadin matan da yake so. Sannan baya ka ‘ya'ya kuma ga sunan ya tsufa alaihim wuldanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Tayyib, to saboda haka suna a cikin inuwoyi. Zilal shine inuwoyi, kamar yadda malamai suka fasara, wanda alal ara'iki suna shingida kan gadaje na ƙayata mai kyawu na sarauta na alfahari. Muttaki'una wato suna shingida a ciki akan gadajensu. Al'ara'ik wato gadaje kina, muttaki'una suna shingide. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, suna da kayayyakin marmari kala kala. Wa lahum ma yad'un, kuma dukkan abin da suke so kawai suna cewa suna jin zuciyarsu tana son kaza, za su gan shi a gabansu. Kawai ba abin da ya rage musu sai ci kawai. Cin ba kawai ana sanya masu a baki suna abin nan. Ina fata wadih. To kun ga wannan ni'imomin aljanna ba kaɗan ba ne. Da mutane sun sani to ba za su dinga saɓawa Allah subhanahu wataala ba. Amma an kewaye aljanna da abubuwan masu wahala na kyamata, su ne ibadu da barin bin shahawat. Ba kowa yake so ba, kowa bai son haka. Ita kuma wuta sai a nan duniya aka zagaye abubuwa na wuta da abubuwan sha'awa ne na so, wanda kowa in ba wanda ya ci galaba akan shaidan ba, Allah ya kare shi, sai ka ga Ko duk abubuwan sha'awar nan, wato mutane suna ƙoƙarin aikata su. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ina fata an gane.
Na'am.
Ba haka aka rawaito wannan tafsirai daga manyan sahabbai da tabi'ai irin su Ibn Abbas da su Mujahid da su Ikrima da dai sauransu, Hassan al-Basri, wanda yake a tarihi, kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryen da suka gabata, inda ana maganar madaran ilimi a tabi'ai, Hassan al-Basri shine number one. Ana ganin kamar yadda a sahabbai ana maganar ilimi gaba ɗaya babu wanda ya kai Abubakar Siddiq. Ba takhassus ba, ba specialization ba, gaba ɗayan ilimi babu wanda ya kai wa Abubakar na Siddiq. Shi su kuma tabi'ai babu wanda ke Hassan al-Basri. Shi kuma Uwaisul Qarni, ana maganan zuhud a tabi'ai, babu wanda ya kai shi. Annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wani mutum zai bayyana a ƙasar Yaman, ana kiransa Uwaisul Qarni. Da wanda ya haɗu da shi ya neme shi ya mai addu'a. In dai ya ɗaga hannu ya ma addu'a, to addu'an karɓaɓɓiya ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya bayani annahu kana shadidal, kana barran bi walidatihi, yana cikin tsananin biyayya ga mahaifiyarsa. Sai Allah ya ma rayuwarsa albarka. Allah ya yassare mana, azurta mana biyayya ga iyayenmu, kuma mu rabu da su lafiya. Salamun qawlan min rabbir rahim, aminci ya tabbata a gare ku, ku yan aljanna. Ka za a dinga ce musu salamun, salamun, salamun. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, salam, salam. Kowa amincin Allah a gare ku, aminci ya tabbata gare ku. Qawlan min rabbir rahim, wannan zance ne amincin na Ibn Abbas ya ce ai a lokacin wannan amincin ma ai fa inna Allah ta'ala nafsuhu salam, ai Allah shine amincin a lokacin, wato amincin Allah ne ya tabbata gare ku. Wannan kuma zancen Ubangiji ne wanda yake ubangijin ku, sannan kuma rahim, wato mai jin kai. Ina fata wadi, I hope you are understanding very well. Tayyib. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Sannan su kuma wannan ayoyi ga sunan guda uku zuwa huɗu zuwa biyar, su kuma ana bayani ne akan abin da ya shafi mai wato yanda kafirai za su kasance a rana. An gama magana akan 'yan aljanna, za a shiga magana akan me? To wannan yana cikin Yasin wal Qur'anil Alhakim. Qur'ani ne wanda yake cike da hikimomi. In ya kawo magana 'yan aljanna, sai gaba ya kawo mai magana 'yan wuta, domin ka yi kwaɗayi Allah ya sa ka aljanna, ka ji halaye 'yan wuta, ka domin ka nisanci waɗannan halayen. In ba haka ka ga ni'imomin nan ba za ka same su ba. Ina fata an gane. Tayyib, shine wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. A wannan ranan za a ce ma kafirai da mujrimai, ku tafi can nesa da muminai, kada ma ku kuskura ku yi me, ku kusanci muminai, ku ware can ku daban. Alam a'hada ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah zai ce ban maku umarni ba, ban hana ku ba, na maku wasici na ce kada ku kuskura ku bauta wa shaiɗan. Saboda menene? Ina matsalan take? Innahu lakum aduwwun mubin, saboda shi mai bakar adawa ne gare ku, maƙiyinku ne shaitan. Tunda ai ya ce la'ugwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlisina ko mukhlasina wata qira'a. Wa an i'buduni, Allah yake cewa ga abin da na umarce ku da shi. Shi yasa wasu malamai na tafsiri suka ce waɗannan ayoyin kamar sun tabbatar kalmar shahada ne aka dunkule ta ana nafiyu da ithbat. Allah ce kakku bauta wa kowa, alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaitan, shine ashhadu an la ilaha, wa an i'buduni shine illa Allah, wa an i'buduni kuma na ce ku bauta mana ni kadai, hadha siratun mustaqim. Wannan bautar da na ce ku yi mana ni kadai ita ce hanya miƙaƙƙiya. Wala qad adalla minkum jibillan kathira, haƙiƙa ya batar da wato dama daga cikin halittu masu yawa. Shedan kenan, tunda dama yayi rantsuwa da Allah ya ce ka tafi can kai dan wuta ne kuma ba za ka dawwama a ciki, sai ya ce to tunda haka ne la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasina ko mukhlasina. To shi yasa yanzu aikin shedan kenan kullum, shi fa sai ya batar da me al'umma, sai ya batar da me da al'umma. Afalam takunu taqilu, aw ta qira'a jubullan kathira, aw ta jubulan kathira, wato halittu masu ɗimbin yawa a qira'o'i na biyu jubullan, wato yawan yafi na jibillan kathira.
An gane ko? Shine taujihin qira'a. Afalam takunu ta'qilun, yanzu ba za ku hankalta ba ku ga shaidan abin da yake so ya muku a nan? Shi yasa wasu ayoyi Allah ke cewa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati haula iyyakum
كانوا يعبدون
كانوا يعبدون
kanu ya'budu qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun.
من دونهم
Haka ushuru alladhina zalamu wa azwajuhum wama
وما كانوا
وما كانوا
kanu ya'buduna min dunillahi fahduhum ila
يعبدون إلى صراط
صراط الجحيم.
siratil jahim waqifuhum innahum mas'uluna ma lakum la tanasarun.
الجحيم إنهم مسؤولون.
Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Allah zai ce musu to tunda kun ki jin magana na, yau ga wutan da kuka kasance ana muku alƙawari, ana faɗa muku kuna ƙaryatawa. Hadhihi hiya, ga ta kuna ganin ta ra'ayil ayn bi ummi a'yunikum.
نعم.
Wannan wutan jahannama kenan wanda kuke gani, an kasance ana muku magana cewa akwai ta, kuna cewa a'a ba haka ba ne. Allah zai ce islauha al-yawma bima kuntum takfurun, ku shige ta yau saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na me? Na kafirci. To shi yasa wannan daidai yake da faɗar Allah subhanahu wataala can cikin suratu Tur, yawma yud'una
إلى نار
نار
ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum
جهنم دعا
بها
كنتم بها
la
تكذبون.
تكذبون
tukadhibun afa sihrun hadha am antum la tubsirun.
لا تبصرون.
Tayyib, waɗannan ayoyi da muka karanta ma'anonin su kenan a dunkule. Allah yake cewa inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, fi shughulin wa sakina shughulin dumma dhikran, habsu shughulin warshu
ذكرى.
شغل
shughulin, wato da ɗauri iskan.
إسكان.
Hum wa azwajuhum, wannan izharu shafwi ne ko shafi, mun yi bayanin sa.
نعم.
Kuma ana son idan wawun da fa'un ta zo bayan mimul jam'i a ɗan tsananta izhari. Saboda me? Saboda mimun tana fita ne baina shafataini bin tibaqihima, so kuma wawun bin fitahihima.
نعم. نعم. نعم.
Kun ga akwai taqarrub fil makhraj.
نعم.
In mutum bai yi shi da kyau ba za a iya jin kamar ya ɗan idghami ko gunna gunna.
نعم.
Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Warshi kuma ala al-ara'iki muttaki'un yana da naqlu wanda mun sha bayani akan naqlu. Muttaki'un wannan akwai badal ana, shi yana da alaka da fuskan da mutum yake yi. Idan yana kasuru ya zo nan zai kasuru, idan yana tulu zai yi tul, in yana tawassul zai yi tawassul.
توسط.
Ana kiransa maddul albadalul arid, badalul al'arid. Na'am. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Fakihatun wa idgham naqis ne, wa lahum ma yad'un idgham tamathilin ko idgham al-amim as-sakina. Wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, wannan qalqalatu sughra ne, mun sha bayani akan ta. Alam a'had ilaykum, wannan duka yana da naqlu ana. Alam mun sami mu haka a'hade, mun samu darin ɗaurariya. Harfan nan guda biyu duka sun zo lafiyayyu ne, ƙarshen kalma kuma da ɗauri. Kun ga sharuɗan naqlu ya cika.
نعم.
Wa harrik li warshin kulla sakinin akhirin sahihin bi shaklil hamzi wahdhifu mushila.
شكل الحمزي وحذف.
Ya bani adama, maddul wajib ne a wajen warshi shida ke Hafsu kuma ja'iz ne, amma tariqu shatibiyya yana jin ta harka huɗu ne. Ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an u'buduni, warsh Hafsu an i'buduni da kasra.
لكم عدو مبين. نعم.
Hadha sirat, wannan sirata a nan wato warsh yana da taghlid na ra'un ko tafkhim na ra'un, tunda an fi istilahin lamun da me da taghlid, ra'un kuma tafkhim.
نعم. نعم.
Kamar da ya ce wa raƙaƙa rashin kulli ra'in wa qablaha musakarta al kasr har zuwa faɗin sa wa tafhimuhu fi dhikran wa sitran, bai ce wa taghlizuhu ba.
مسكن. وسترا. نعم.
نعم.
Amma a alamun ya ce wa ghallaba, bai ce wa fakhama ba.
نعم.
نعم.
Kuma ko da ya ce fakhama ɗin wazanin ba zai yanke ba. Wa ghallaba warshun fata lamin li sadiha aw at-ta'i aw li dha'i qablu tanazzula. Haka idan ya ce wa fakhama nafsul wazn yani, amma saboda mustalah inda ahli inda al-mutakhassisin sun fi amfani da lamu taghlid wajen lamun,
نعم. نعم.
نعم.
wajen ra'un shi kuma tafkhim. Shi yasa domin ya nabbahar da wannan hukuncin ko wannan mustalah din.
Innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni wa an u'budu hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Warsh wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Sannan kathira yana karanta da tarqiqin ra kamar yadda muka sha bayani.
Na'am.
Afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma. Warsh yana da taglid ana kun ga nan lamun sai mu ce taglid.
Na'am.
Islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Mun yi bayanin sadun da ta'un da ra'un, duk inda suka zo da ɗauri ko fatha, bayan su aka samu lamun mai fata, to ana kawar lamun ɗin.
Na'am.
Islauha matala'i salah. Amma in an samu alif ya sha makance, shine fi tala khulful ma fi salan, kana da fuska na tafhimi ko taglid. Amma wa inda ma yusakkan waqfan wal mufakhamu fuddila. To saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa ya zama karɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.